Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen ganin tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattauna da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau shirin namu yayi nasarar kasancewa tare da Alhaji Mansur Abbas Waziri, Ciyaman a Mancom Nigeria Intel. Masu kallo da sauraro su ji sunanka daga bakin ka, ranka ya daɗe.
Sunana Mansur Abbas Waziri Kontagora. Ni ne Chief Executive Officer, ma'ana CEO kenan na Avmacon Nigeria Limited.
Kin yi shiru.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Me ya ja ra'ayinka ka shiga kasuwancin hada-hadar harkar canji da?
To, a takaitaccen tarihi na shine ni haifaffen mutumin Niger State ne, a wata ƙaramar hukuma da ake kira Kontagora. A nan aka haife ni, a nan nayi primary, a nan nayi secondary. Ina da takarda ta diploma, ina da takarda ta karatu ta digiri ta farko, ina da kuma takarda ta karatu ta digiri ta biyu. Harkar kasuwanci, kamar yadda kika ce menene ya ja ra'ayina na shiga harkar kasuwanci. Tun mahaifinmu yana raye har lokacin da Allah ya ɗauke shi kawo yanzu, mun tashi a gidanmu ba alfahari ba, babu abin da muka rasa. Amma sai ya kasance an ba mu tarbiyya ta yin kasuwanci domin dogaro.